Ba kaffaratun li ahliha, ko babun alhududu kaffaratun li ahliha, babun da zai bayani akan cewa tsaida haddi ga wanda ya aikata laifi, to kafarar wannan zunubin ne a kansa. Duk wanda ya laifi aka yi masa hukunci, to kamar ba shi da wannan laifin a wajen Allah. حدثنا يحيى بن يحيى التميمي وابو بكر بن ابي شيبه وعمرو الناقد واسحاق بن ابراهيم وابن نمير، كلهم عن ابن عيينة، واللفظ لعمرو. قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن ابي ادريس عن عبادة بن الصامت قال، an karɓo hadisi daga Ubadatu dan Samit, Allah ya kare da gare shi, yace kunna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi majlisin, faqala tubayi'uni ala alla tushriku billahi shay'a wa la taznu wa la tasriqu wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah, wa man asaba shay'an min dhalika فأوقب به فهو كفارة له, ومن أصاب شيئا من ذلك فستره الله عليه فأمره إلى الله، إن شاء عفا عنه وإن شاء عذبه. Ubadat bin Samit ya ce kunna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi fi majlisin, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani mazauni. Faqal, sai annabi ya ce da mu, tubayi'uni ala alla tushriku billahi shay'a, ku yi min cappa, ku yi min mubaya'a, amma mubaya'ar da za ku yi min kar ku tarar da wani da Allah. Wala taznu, na biyu, kar ku sake ku aikata alfasha ta baɗala, shine ta zina. Wala tasriqu, kar ku sake ku yi sata. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, na huɗu, kar ku sake ku kashe rai ba da haƙƙi ba. Manzo sallama ya ce faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah. Wayannan mubaya'a da kuka yi min guda huɗu, in kuka yi min mubaya'a akan haka, duk wanda ya cika ya tsaya akan wayannan abubuwa, to ya tabbata zai samu ladansa cikakke a gurin Allah. Wa man asaba shay'an min zalika, wanda ya aikata ɗaya daga waɗannan abubba, duk mun karanta su a baya hukuncinsu. Wanda ya kashe rai ba da haƙƙi ba, hukuncinsa shine a kashe shi. Wanda ya aikata alfasha ta zina, shi ma hukuncinsa a kashe shi ko a yi masa bulala. Wanda ya saci kayan wani, hukuncinsa a yanke masa hannu ko kuma a yi masa ta'aziri in abin bai kai nisabi ba. Sannan duk wanda ya bar addininsa, shine ya ridda, shi ma a kashe shi. To wanda ya aikata ɗaya daga waɗannan abubuwa guda huɗu, manzo sallama ya ce in an kama shi, to aka yi masa hukunci, fa uqiba bihi, aka yi masa hukunci gwargwadon abin da ya aikata, fa huwa kafaratun lahu, shikenan an shafe masa zunubin, ya koma kamar bai aikata wannan laifin ba inda an ɗaukan masa da haddi. Wa man asaba shay'an, amma duk wanda ya aikata ɗaya daga waɗannan abubuwan guda huɗu, min zalika, daga waɗannan abubuwan guda huɗu, fasatarahu Allahu alaihi, sai Allah ya lulluɓe shi, ba wanda ya gani, ba wanda ya san ya aikata alfasharsa, ko bai zo ya bayyana kansa yayi ba, ko ba a kama shi yayi ba, ko yayi sata ba a kama shi ya sata ba, ba a yi ƙararsa an tuhume shi an tsaye da haddi a kansa an shaida shaidu sun tabbatar masa ba, fa amruhu ila Allah, lamarinsa yana hannun Allah, babu ruwanmu. In sha'a afa anhu, in Allah ya nufa sanda suka haɗu da Allah ran alkiyama ya ce ya yafe masa. Wa in sha'a azabahu, in Allah so kuma ya kama shi da wannan laifin. Amma mu dai a duniya ba za mu kama shi da zato ba, sai in an kama shi. Amma ya aikata, Allah ya suturta shi, bai wata magana ba, ba wanda ya gan shi, ba wanda ya ji shi, ko tsoron Allah bai ratsa zuciyarsa ya kawo cewa zuwa masa hukunci ba, to mun fa wala lamarinsa zuwa ga Allah kawai. In Allah ya so ya masa afuwa, in Allah ya so ya kama shi. حدثنا عبد بن حميد أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري بهذا الإسناد، وزاد في الحديث فتلا علينا.
Iza ja'aka almu'minati yubayyi'naka ala alla tushrikna billahi shay'a. In waɗanda suka yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya Rasulullahi, mata suka kawo kansu wajenka suka yi ma cappa da cewa ba za su yi tarayya da Allah da asara Allah da wani ba, sannan wala yaznun wala yasriqna wala yaznun, ba za su yi sata ba, ba za su aikata alfasha ba. Ya Rasulullahi, kai musu mubaya'a, kai musu cappa, su ma mata, ba lalle sai maza ba. Ma'ana duk abin da yake kan namiji to yana kan mace. Idan ta kashe rai a kashe ta, idan ta yi sata a datse mata hannu, idan ta yi alfasha a kashe ta ko a yi mata bulala. Ina fata an gane. حدثنا إسماعيل بن سالم أخبرنا هشيم أخبرنا خالد عن أبي قلابة عن أبي الأشعث الصنعاني عن عبادة بن الصامت قال، shi ma dai wannan daga Ubadatu dan Samit, Allah ya kare da gare shi, ya ce ahaza alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama ahaza ala nisa'i. Mu ma annabi ya riƙe alƙawari gare mu irin yadda ya riƙe alƙawari a wajen mata. Me alƙawarin da annabi ya riƙa? Allah nushrika billahi shay'a, kan mu tarar da wani da Allah, kada mu tarar da wani da Allah. Wala nasriqa, kada mu sata. Wala nazni, wala nazniya, kada mu aikata alfasha. Wala naqtulu auladana, kada mu kashe ƴaƴayenmu. Wa idhal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin, domin wa kan mu kashe ma ƴaƴayenmu. Dan an haifa maka ƴa mace, kaga ba yadda za ka santa, sai mutum ya kashe ta. Annabi ya ce na riƙe alƙawari ga gare ku maza, in an haifar muku ƴaƴa kar ku kashe su, kar ku kashe su. Sannan na biyar sai ce wala ya abaha ba'duna ala ba'din. Ma ma'ana ya abaha? Kada ɗaya a cikinmu ya yi wa ɗayanmu ƙazafi, ya jefe shi da wata mummunar kalma, ya jefe shi da kalmar da ba tasa bace ba, ya jingina masa abin da baya yi, ya jefi ai ina zaton mawa na kaza yake. Alkawari na annabi ya riƙa daga musulmai, kassi wa ƴan uwansu irin wannan kiran ƙaryas, kar su musu. Faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah, wanda ya cika wannan a gurin Allah, ya tsaya da waɗannan abubuwan guda biyar, zai samu ladansa cikakke a gurin Allah. Wa man ata minkum haddan, wanda kwa ya aikata aka kama shi za a yi masa haddi, fa uqima alaihi, aka tsayar masa da haddi, fa huwa kaffaratuhu, wannan haddin shine kafararsa. In ya aikata aka kama shi, to sai ya masa hukunci, to kuma Allah ya yafe masa. Wa man satarahu Allah alaihi fa amruhu ila Allah, wanda ya aikata Allah subhanahu wa ta'ala kowa ya ɓoye lamarinsa bai bayyana shi ba, to lamarinsa yana ga Allah. In sha'a azabahu wa in sha'a ghafara lahu, in Allah ya nufa ya yafe masa, in Allah ya nufa ya azabtar da shi. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث ها وحدثنا محمد بن رمح أخبرنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن الصنابحي عن عبادة بن الصامت أنه قال، عبادة بن الصامت يتي إني لمن النقباء الذين بايعوا رسول الله. Shi Ubadatu bin Samiti yana daga sahabban da ake ce musu nuqaba'u. Akwai nujaba'u, akwai nuqaba'u. To shi Ubadatu bin Samiti yana daga cikin nuqaba'u. Su waye nuqaba'u? Allazina baya'u rasulallahi, wanda suke manzo Allah sallama mubaya'a. Wa qala Ubadatu bin Samiti ya ce baya'anahu ala alla nushrika billahi shay'a, mun yi wa manzo Allah cappa, mun karɓa alƙawari gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ba za mu tarar da wani da Allah ba. Wala nazniya, mun yi wa manzo Allah alƙawarin ba za mu aikata alfasha ta zina ba. Wala nasriqa, mun yi wa manzo Allah alƙawari ba za mu sata ba. Wala naqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, ba za mu kashe ran da Allah bai yadda a kashe ta ba. Abinda ku sai sa a kashe mutum, manzo sallama ya faɗa mana ko jinin mutum musulmi ya halatta sai da ɗayan abu guda uku: as-sayyibu zani wan nafsu bin nafsi wal mufariqu lil jama'a. To in ba wannan yayi ba, ba dalilin da zaka kashe ɗan adam. To alƙawari na ɗauka ga manzon Allah, ba za mu kashe wani ba, Sai da haƙƙinsa. Sannan wala nan tahiba, me ma'anar wala nan tahiba wanda babu a wancan hadisan? Ƙari ne a kansu. Wala nan tahiba, ba za mu ƙwaci dukiyar mutane ba da san ransu ba. Shine kamar garkuwa da mutane da ake cewa intihar. Akwai kuma intihar. Intihar ƙwace wa mutum abu ba da san ransa ba, ko ka riƙe shi sai an baka wani abu sannan ka ba da shi, ko ka riƙe kayan mutum sai ya ba da wani abu sannan ka ba shi. Intihar, ƙwace dukiya ba da san rai ba. Shi kuma intihar, wato mutum ya sa kansa a cikin mutane ya kashe kansa tare da sauran mutane. Kamar me ake ce masa irin da Hausa? Ƙunar baƙin wake shine intihar. Mutum ya shiga cikin jirgi da mutane sai ya sa bom a jikinsa ya tashi da shi, ko ya cikin mutane ya haɗa bom ana taro ya tashi da su. To wannan ma haramun ne a musulunci. Musulunci bai umarni da haka ba. Ya ce to mun riƙe alƙawari da manzo Allah ba za mu intihar ba, za mu kwaci kayan mutane ba da haƙƙinsu ba. Wala na asiya, mun riƙe alƙawari daga manzon Allah ba za mu saɓa wa Allah ba, ba za mu saɓa wa Allah ba. Fal jannatu in fa'alna zalika. Shi kuma annabi ya ce mana in dai mun riƙe waɗannan abubuwan guda biyar ya wajabta mana aljanna. In dai an riƙe wannan, baka saci kayan wani ba, baka aikata laifin alfasha ba, baka tarar da wani da Allah ba, baka kashe rai ba, baka kwaci kayan wani ba, baka saci kayan wani ba, baka saba wa Allah ba, annabi ya ce aljanna ta wajaba akan ka. Fa in gashina min zalika shay'an, amma in muka kutsa muka aikata wani abu daga cikin waɗannan abubuwan, kana qada'u zalika ila Allah, to hukuncin mu yana wajen Allah. Qala Ibn Rumy, Ibn Rumy ya ce kana qada'uhu ila Allah, to sakamakon ko hukuncin ya tabbata gurin Allah subhanahu wata'ala. Babu jarhil ajma'i wal ma'dini wal badri ko wal bi'ri jibarun. Babu jarhil ajma'i, ma ma'ana jarhil ajma'? Jarhil ajma'i, jarhil ajma' shine a ce mutum yana da dabba kawai ta fito sai ta taka wani ko ta buge wani, kawai sai mutum ya mutu. To babu kafara a wannan, ba za a ce mai dabban ya biya ba. An fahimta? Ko kawai mutum ya aje motarsa kuma yadda ake son a yi fakin ɗin mota ya yi ta daidai, kawai motar nan sai ta fizge ta zo ta buge wani ita kadai. To mai motar ba za a ce ya biya diya ba, ba kuma zai azumin kafara ba. An fahimta? Shine jarhil ajma, rauni da dabbar mutum ta yi wanda ba shi ya sa ta ba, ba shuna ta yi ba, kamar kare ta kamo wani abun sai kuma ta kama wani. To ba irin wannan ba, haka kawai dabba ta yi ɓanna, to babu ruwan wanda yake mai wannan dabbar. Wal ma'adini, babu biyan diya ko ramuwa ga mutumin da yake haƙa dinari, kamar ya sa shi haƙa dinari, za ana nemo gwal kamar yanzu Zamfara ko da ake shiga ko nan ƙasar Sumaila, a ce a ƙasa akwai, ana zaton akwai dinari, a shiga ta haƙa, a ta haƙa, Allahu a'lamu. Wani ya wata yana yi bai haƙo komai ba, wani kwaran da ya fara zai haƙo abin da sai ya shekara bai cinye ba. To irin wannan an shiga sai ƙasa ta rubta, sai mutane suka mutu a ciki. Wani wallahi ba a iya ɗauko shi a nan, sai dai a haƙura ba shi. To wannan da wanda suka yi aikin da wanda yake ciki, in dai ba shi ya danna masa ƙasar ba, babu diya, babu kafara. Walberi, haka mutum ya sa wani haƙar rijiya, dan ka ɗauko shi zai maka haƙar rijiya a gida, yana yi ya shiga ciki yana ta aiki, yana ta aiki, numfashinsa ya ɗauke ko rijiyar ta rubta da shi. To kai da ka sa shi ba maganar diya, ba kuma maganar kafara. An fahimta? Shine abin da babin yake so yi mana bayani a kai.
حدثنا يحيى بن يحيى ومحمد بن رمح قال أخبرنا الليث ها وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وأبي سلمة عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال من الله صلى الله عليه وسلم يتي الأجماع dabbobi jarruha jibarun, mikin da ta yi a banza yake, ba komai a kai. Walbiru jibarun, rijiya dan mutum ya rubuta a ciki jibarun, babu komai a kai. Wal ma'adinu jibarun, ma'adini na haƙar dinare ko wani gwal ko kwal ko wani abu da ake haƙowa in ya rubuta da mutum babu wani abu a cikinsa na diya ko kafara. Wa fir rikazil khumusu, amma an samu rikazi za ka fitar da zakkarsa shine khumusi. Mun yi bayanin rikazi tun a bara. حدثنا يحيى بن يحيى وبكر بن ابي شيبه وزهير بن حرب وعبد الاعلى بن حماد كلهم عن ابن عيينة ها وحدثنا محمد بن ابي رافع حدثنا اسحاق يعني ابن عيسى حدثنا مالك كلاهما عن الزهري باسناد الحديث مثل حديثه. وحدثنا ابو الطاهر وحرملة قال اخبرنا ابن وهب اخبرني يونس عن ابن شهاب عن ابن المسيب وعبيد الله بن عبد الله وعن ابي هريره عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثله. وحدثنا محمد بن رمح بن المهاجر اخبرنا الليث عن ايوب بن موسى عن الاسود بن العلاء عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن ابي هريره عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال من الله صلى الله عليه وسلم ياتي ان جاء ابو هريره البئر جرحها جبار، rijiya dan mutum ya rubuta a ciki ko ya fada a cikinta ba maganan mutan gidan a ce za su biya diyar wannan, ba wannan rauninta ko haƙƙin da yake a ciki ba wani haƙƙi da za a bi mutum a kai. Wal ma'adinu jarhuhu jibarun, haka nan ma'adini rauninsa ko mikinsa ko halakarsa ba komai a kanta. Wal ajma'u jarhuha jibarun, haka nan dabbobi mikinsu babu komai a kai. Wa fir rikazil khumusu, amma rikazi in mutum ya tono to zai ba da humusi 1 bisa 5 ɗinsa sai ya bayar a cikinsa. Me rikazi? Yanzu ka zo kawai za ka yi haƙa, ka sai fili, za ka haƙa foundation, an tada foundation an kewaye ciki, za a haƙa maka ɗaki, ana haƙa sai aka hango aka bugo ta ƙatuwar tukunya, ana fasa tukunya sai ga ashe diamond ne da gwalagwalai a gurin. To kai yanzu ka ce to Malam Nura an zama ila, to na gode, na gode, ga kuɗin aikin ku, ga kuɗin aikin ku, sallame ku, to ga kuɗin aikin ku, Allah saka da alheri, wannan wata ajiya ce Allah ya mu. Shikenan shiru. To shi dai mai gurin dai ba binnewa yi ba, shi ma ba nasa ba ne rikazi. Kenan sai ka ɗauka ka ƙirga sai a raba, humusi za ka fita shine zakka. Eh, ba wani mutum zai ce ai nasa ne, ai nasa ne. To amma ko idan mai ka tono fa, ko kuma gurin ƙasan gurin ita ce dinara, ai kawai gwamnati sai ta zo ta dominating kan ƙara ji kai magana nan gurin gaba ɗaya na gwamnati ne, kun zazzare maka idanu, ai ƙasa ta gwamnati ce, kan ka ƙara magana a kai, an yanka guri abu kaza an baka a area kaza, ka je ka ce nan a kawo ma'aikata su tsare haƙƙin gwamnati ne a nan gurin, za a yi wa 'yan ƙasa aiki da shi. Eh, an gama da kai. To wala tana ma a ce yau man fetur ka tono ko kalanzir a gurin, to shi kenan kai wannan gurin ya zama ba naka ba, ya zama na gwamnati. Amma an ka iya cin hatsinka, su masu haƙar suka rufa maka asiri, ai shi kenan, ko in za su za a iya rufa kuwa, musamman ba kai masa wani alheri mai kyau ba, ai kai ma ba ka ci kuɗin ba, kai ma ba ka ci kuɗin ba, ka ma san ka alkaba, kai ma dama an ka tuno irin wannan, ai kai ka sanar da gwamnati. Eh, ka ɗibi na ɗiba sai ka ce ga fa abin da ya faru ko, eh, ga abin da ya sawwaka, sai ka fita ka bar gida. حدثنا عبد الرحمن بن سلام الجهمي حدثنا الربيع يعني ابن مسلم ها حدثنا عبيد الله بن معاذ حدثنا أبي ها حدثنا ابن بشار حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة كلاهما عن محمد بن زياد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. Kamar hadisin da muka karanta, manzo Allah ya ce da raunin dabbobi da suka yi da ma'adini da rijiya, dan sai an mutum ya samu sababi ya yi miki a cikin su, to babu maganar biya ko hukunci akan wannan.
Kitabul aqdiyati, babi da zai mana bayani akan alƙalanci, babi da zai bayani akan hukunci. Kaga ta faɗo gida. Shi alƙalanci, hukunci, wato amana ce ta Allah, kuma wakilci ne na Allah subhanahu wata'ala a cikin bayi. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. To me Allah ya wa allama adama al-asma'a kullaha. To ilimin da ƙa'idar da ake nema dole dole sai mutum ya cika ta. Babu abu mai haɗari mai haɗari a rayuwar musulmi irin abin da yake alƙalanci. Manzo Allah sallama ya ce alƙalai iri uku ne, amma biyu duk ɗan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna. Wanda suke ‘yan wuta, manzo Allah ce mutumin da bai sani ba sai aka bashi ko ya nemi aikin alƙalancin, kuma bai sani ba, bai iya ba, bai sani ba, sai aka bashi sai ya yi hukunci. Yana yin hukuncin nan sai ya yi daidai ko bai yi daidai ba, bai san zuciya ba, yayi iyayi kuma yadda yake da hakika ake da buƙata haka yi, amma babu ilimin yayi alƙalanci, to duk gaskiyar da ya a ciki dan wuta ne.
Kamar masu hanya
Yawwa, masu neman hanya.
Masu hanya.
Eh, masu hanya. Bai sani ba, amma ya matsa sai an naɗa shi, sai an ba shi alƙalanci saboda ya izza, ya nuna ɗaukaka, ya nuna matsayi, ya nuna duk abin da zai iya yi, amma bai iya ba kuma bai da ilimin. To in aka ba shi, ko da ya yi adalci, ko da ya yi hukuncin da gaskiya, annabi ce dan wuta ne. Na biyu, wanda yake bai iya alƙalancin ba, bai iya ba, ai an fahimta, ko kuma wanda yake ya iya, wancan bai iya ba, wannan kuma ya iya alƙalancin, ya san alƙalancin, sai kuma ya yi hukunci da son zuciya, sai ya yi hukuncin da son zuciya, wannan ɗan wuta ne. Amma wanda yake ɗan aljanna shine wanda yake ya san alƙalancin, ya karanta kuma ya iya, sannan kuma ya zo ya yi aikin da adalci da gaskiya. Annabi ce to shine ɗan aljanna, shine ɗan aljanna. Wancan bai sani ba, yayi ko da yayi daidai, to sai ya shiga wuta. Wannan ko ya sani amma ya take gaskiyar, ana gani, ya murza, ya juya ta koma rashin gaskiya, saboda wane namu ne, ko wane muna tare da shi, ko wane ya kama kafa, ko wane ya kawo gaisuwa, tare da ya san gaskiyar shi kuma, to shi ma dan wuta ne. Amma na uku, wanda yake ya sani kuma ya tsaya akan gaskiya, yayi tsakaninsa da Allah, annabi ya ce shine kaɗai ɗan aljanna. Allah ya sa muna ciki. Shi yasa abu ne mai nauyi aka ce ba a naɗa wanda yake rago, rago ba a naɗa shi alƙalanci, ba kuma a naɗa dolo alƙalanci, sannan kuma ba a naɗa wanda yake talaka fitik, almajiri talaka ba a naɗa shi. Idan kuma an naɗa shi, to a biya masa duk buƙatarsa. Idan ana bin sa bashi, a biya masa, kuma aƙalla abincin gidansa in zai yi kullum da rabin rago. Sannan idan yana cikin ɓacin rai, kada yi alƙalanci. Idan bai da kuɗi a aljihunsa, kada yi alƙalanci. Idan yana cikin ɓacin rai, kada yi alƙalanci. Idan yana jin yunwa, kada yi alƙalanci. Idan ya gaji, kada yi alƙalanci. Idan yana jin tsuguno ko fitsari, kada yi alƙalanci. Idan abubuwa da yawa kaza kaza, to kada ya yi. Sannan kada a bar shi da damuwa a ransa. Duk wani abu nasa na buƙatar rayuwa sai an masa. Shi sai aka ce ba a yadda ya je kasuwa ba, kada ya shiga kasuwa ya siyayya da kansa. Sannan ba a yadda ya dinga kwamutsuwa da mutane Hau ko ina shine a cikin jama'a ba. Sannan ba a yadda mutane su saba da shi ba. A ka'ida za ka samu alƙali sai a ware masa gida, a ware masa guri, a ware masa gurare da musamman mu'amalolinsa wanda zai dinga yi, saboda shi wani wato na daban ne a cikin al'umma. Domin za a iya kawo babansa ya masa hukunci, za a iya kawo ƙaninsa, ɗan uwansa, maƙocinsa ya masa hukunci. To idan yana da sabo da kai, sai ne sai ka ji ana nauyi ko yanzu wane kamar wane wai muka je yi mana kaza, yi mana kaza. To akwai abubuwa da yawa wanda aka keɓance daga cewa wanda zai alƙalanci sai ya cika su. Sannan kuma ya zamanto malami ne na gaske, sannan kuma ya zamanto zai iya istinbadi a cikin mas'ala. To idan ya yi kuskure, ko da kuskure ne, to yana da lada a cikin abin da idan kuma ya yi daidai, to yana da lada guda biyu. Shi yasa ma za mu gani a nan gaba har babi guda aka cewa duk alƙalin da ya hukunci in dai ya cancanta ko ba daidai yayi ba, to yana da lada, yana da lada. Amma in yi dan son zuciyarsa, to ya tabbata ya faɗa cikin wayancan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Allah ya kare mu. To dai shi alƙalanci baya halatta haram fa, baya halatta haram, lakinnahu kawai liqada'ul khilafi. Shi alƙalanci yanke husuma yake, amma ba yana halatta maka haram ba ne ba. Ko da ma'ana ko alƙali ya ɗauki abin da ba naka ba ya baka, ka dinga tuci ai an yi hukunci an bani, to bai zama halal a wajen ka ba. Amma shari'ar ta ƙare tsakanin kai da wanda aka yi wa cewa wannan abin mulkin ka ne, naka ne. Ba za ka ƙara cewa ba naka ba ne ba, ba za ka ƙara cewa naka ba ne in dai alƙali ya ƙwace daga hannunka ya bayar. Amma ba yana nuna cewa da gaske ne haka yake a haƙiƙa ba naka ba ne ba. Kawai an yanke husuman ne don abin ya tabbata a hannun mutum ɗaya, kamar yadda ta faru ga Sayyidina Ali da wani Bayahudi. Sayyidina Ali ya naɗa alƙali Shuraihu, shi ya naɗa shi a matsayin alƙali na gari, shi ya ba shi duk damar da ake bayarwa. Sai Sayyidina Ali ya ga silkensa a hannun wani Bayahudi. Sayyidina Ali yana amirul mu'minina, amma bai isa ya karɓi bargon ba, bai isa ya karɓi wannan silken ba, bai isa ba. Dole sai ya biyo hanyar da alƙali zai karɓan masa. Kawai sai ya je kai alƙali ƙara Shuraihu. Alƙali ya ce to yanzu ya za a yi a aika wa Bayahudi a kirawo shi, shugaban musulmai yana ƙararka. Bayahude aka aika masa sammace ya zo wurin alƙali. Ana zaune, Bayahude ya shigo, an kira Bayahude ya tashi, sai Gina Ali yana zaune. Sai alƙali Shuraihu ya ce qul ya Ali fasawwi khasmaka. Ya ce Ali, ba magana sai Gina Ali, ba magana amirul mu'minina, in ka zo kotu kawai ka haƙura, ba kowai ba ne kai mala. Ya ce qul ya Ali fasawwi khasmaka. Sai Gina Ali sai taso daga inda yake zaune, sai ya tsaya kusa da Bayahudi ka faɗa da ka faɗa. Shi ne za ga wajen alƙali an tsaya daidai wa daida, wani baya ƙetar wani. Ya ce to tashi ka daidaita da abokin shari'arka, me ya ƙararka? Ya ce silke na ne a hannunsa, wanda na siya a guri kaza na kaza, muka yaƙi da annabi da shi kaza, akai kaza akai kaza, kai ma ka san shi. Sai ce ƙwarai, sani na da shi ba zai maka amfani ba, kana da shaida? Aka tambaye da Yahudi kai nawa? Ya ce wannan a hannuna fa ka gan shi. Ƙa'ida ko duk abin da ka gani a hannun mutum nawa ye? Nasa ne. To Ali kana da shaida? Ya ce eh ina da shaida, Hassan ɗana zai min shaida. Shaida ya ce ba zan karɓa ba. Ya ce ba zan karɓi shaida Hassan ba. Ya ce a Hassan ɗin da annabi ya ce sayyida shababi ahlil jannati, shugaban samarin aljanna, shi ne zaka ce ba za ka karɓi shaidarsa ba? Sai ce ba zan karɓa ba, ai ɗanka ne, ɗa kuma ba wa ubansa shaida. Akwai shaida da za ka kawo? Ali ya ce gaskiya ni ba wanda zan iya kawowa kuma. Su ci shi kenan Ali, sai dai ka haƙura. Bai Yahude je kada abinka, shi kenan shari'a ta ƙare, ku je na kashe na rufe ƙaras. Shari'a ya sallame su. Dan Allah ka ga adalcin shari'ar musulunci. Shugaban musulmi shi ya naɗa alƙalin, kuma alƙalin ne masa haka. Da Yahudu ya fita ya ga salin alin, ya ce kai, wannan adalci ya isa, wannan addini ya isa, shugaban musulmai ya naɗa alƙali, alƙali ya kasa masa alfarma. Sai da ya ce Ali, in ba abin ka wallahi wannan abin naka ne ba nawa ba ne.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sanadiyar musulunta sakina. Sai aka shi alƙali ba a san wai ya kalli akwai dangantaka ko da wata alaƙa, a'a, kawai ne a gabansa. Da kai ko a gaban alƙali kuka yi faɗa da mutum, ba zai maka shaida a kai ba, ba ruwansa, sai abin da ka bayyana da shi. Shi yasa shaida ita ce mafi mahimmanci ko ikirari a gaban alƙali. Duk abin da kai, duk abin da za ku yi da wani, sai kun yi shaida, sai da shaida. Ko bashi da za a rubuta, wallazina za ta dayan tumbidainin ila ajalin musamman ne faktubu. Haka Allah ya gaya mana, ko me za ka yi to sai da shaida, saboda ƙarshen ta wani abu zai biyo baya. To shaida shi zai tabbatar da yadda aka yi. Shi kuma duk gaskiyarka, in shaidarka ta saba da gaskiyarka, to komin yadda abin ya tabbata naka ba za a baka ba. Za mu ji babin shaida musamman, za ka ji yadda shaida take. So da haka mutum ya san yadda mu'amalar rayuwa take da kuma yadda ake tsaya a gaban alƙali. Da yawa mutum za ga da hujjarka, annabi ce ko da na ɗauki abu na baka dan ɗayan ku ya fi ƙarfin hujja, to ni zahiri nake amfani da shi. Ita kuma a shari'a, sauka da hawan numfashi yana canjawa mutum shari'a. Shi yasa duk wanda zai ba da shaida a gaban alƙali, to aka sa wasu tsauraran matakai akan abin da za a yi masa, har ma da abin da ake cewa cross examination. In shaidar ya ba da shaida, to ɓangaren da za ake ba da shaidar a kansu, to su juya su tambayi shaidar, kai ka san ni, kai kaza, ai tambayoyi wanda zai haƙƙaƙe ba wata alaƙa, ba wani grudges, ba wani haɗin kai tsakanin shaidar da wanda ya zo ya ba wa shaidar, sai an haƙƙaƙe shi. Yanzu misali ya zo ya ce baba, sai ya ce baba, ya ɓata ma shaida. Baba sai ya ce baba, akwai bambanci. To baba da ya ce ba baba ya ce ba, shaidar sa ba ta ba. Haka kuma ya ce baba, akwai baba, akwai baba, akwai baba. To a irin duk waɗannan zantukan suna za ga lauyoyi suna kallon wanda yake ba da shaida, ana ɗaukar irin waɗannan abubuwa. A irin wannan sai a kada kai duk gaskiyarka. Shi za mutane in an kira shaida, wala ya ba shuhada'u iza ma du'u. Allah ya ce kada a kira shaida, kada a kira shaida ya ce ba zai amsa ba. Kun kun aka kira ka shaida ka ce ba za ka amsa ba. Sannan wala taktum shahada wa man yaktumha fa innahu asimun qalba. A wata aya Allah ya ce to kan wanda aka kira shaida ya ɓoye, domin ɓoye shaida munafunci ne kuma sarayar haƙƙi ne. Kuma idan an kira ka kakkace ba za ka ba, ni ba zan je shaida ba, wallahi baka isa ba. A doka ta shari'a in an kira ka shaida ka ƙi zuwa, aka aiko maka aka ce alƙali ya kamo ka danna ka a kurkuku, saboda haƙƙin wani ne zai salwanta ka ƙi yarda, to a kamo ka. Kuma an kamo ka za a rantsar da kai ka faɗi tsakaninka da Allah za ka faɗa, saboda haƙƙin ne za a karɓa daga wajen wani a dawo da shi. Shi alƙali babu ruwansa, sai abin da ya bayyana a gabansa. Shi yasa da abin da mu'amalolin mutane suke, mutum ya tsaya sosai, ya yi da nazari kuma ya yi da taka tsantsa. Sannan duk abin da za ka san wa za ka sa shaida. Uba baye wa ɗansa shaida, mace ba ta wa mijinta shaida, siriki baye wa sirikinsa shaida, uwa ba ta wa ɗanta shaida, miji baye wa matarsa shaida, ɗan uwa baye wa wansa shaida, ƙani baye wa ƙanin matarsa, baye wa siriki. Haka haka yaron kantinka ba zai ma shaida akan dukiyarka ba. Irin waɗannan abubuwan duk ba zai maka shaida akan wani ba, amma zai iya zuwa ba da shaida a kanka. Ku yi faɗa da matarka ta ce ƙaninka ne shaida, a gabansa ka mare ta, to ya iya zuwa ba da shaida ya ce eh na gani wane ya mare ta, amma ba zai iya kawo shi a matsayin shaida cewa bai mare ta ba. Ba zai kawo ɗan uwansa ba, domin ɗan uwansa zai ne ana zaton zai iya ne goya masa baya. Haka nan ba za ka zo ka ba da shaida akan wanda kuke da faɗa tsakanin iyayenka da iyayensa ba, akwai gaba. Ba za ka yi shaida ga wanda ya zamana akwai auratayya ta ratsa a dawatul farji, ka nemi aure kai da shi ya kasa ka, ya aure mata kai baka aura ba, ba za ka zo kai masa shaida ba. Ba za ka zo kai masa shaida akan an kai ya kai ka ƙara har an same ka da laifi, alƙali ya hukunta ka, a ce an yi wata matsala kuma ka zo ka ba da shaida a kansa, ba za ka ba da shaida. Haka haka Saboda haƙƙoƙi ne da yawa na mutane yake tabbata a ciki. Sai za sai ga mutum da hujjarsa, amma shaidarsa ta kasa tabbatar masa. Dole sai dai a haƙuri ya ƙyale. Kana da haƙƙinka ne, amma baka da shaida, baka da hujja. Saboda ka shaida ba ƙaramin abu ne, wato hatsari ne sosai a cikin alƙalanci, hatsari ne sosai a cikin alƙalanci. Sai dai Allah tabaraka ta'ala ya tsallakar da mu, Allah Ubangiji ya kare mu saboda alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ma ƙara ko na ga a kamar hadari ko bai taso ba. Akwai hadari a garin ko? Ina ganin sai mu kwana a nan saboda yanayin hadari. So gobe sai mu tashi, kada a tashi a gurguje. Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah ya sa mu cikin lumana, Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Subhanallah. Wai wannan yake cewa yarinya ce da saurayinta suka yi soyayya a jami'a, wato a university, sai suka yi aure a ɓoye. Bayan sun yi auren amma ya biya sadaki ₦50,000, kuma ɗaya daga cikin abokansa su huɗu shi ya zama waliyinta. Yanzu a wannan watan bikin za a yi, kuma babanta bai san wani ya aure ta ba a ɓoye. Yanzu malam za a iya ɗaura wancan auren? A ai shi nikahu sirri laisa bi nikahi. Auren da aka yi shi a ɓoye to ba aure sunansa ba, sunansa alfasha. Domin malamai suna cewa a auren da ake cewa nikahu sirri shine duk auren da aka yi aka ce kada wani ya ji, ba ma so wane ya san an yi aure, shine nikahu sirri. To duk wanda ya wannan auren, auren ɓatacce ne, walau shahida bihi mil'ul masjidi. Ko da an cika gurin nan yadda muke ɗin nan, a ce an ɗaura auren wane da wanci, amma kada babanta ko babarsu ko ɗan uwanta wane ko ƴar uwarta wane ko kakarta wance ta ji labarin, to wannan aure bai ɗauru ba. Ka ga dai nan ai mun fi mutum 100, to aure bai ɗauru ba. Ina fata an fahimta. Sannan cewa waliyi wani a cikin yan abokan mijin ko abokan saurayin ya zama waliyinta, ai ba a yin aure in ba da waliyi ba. Wala nikaha illa bi waliyyin. Waliyi kuma shine majibincin mace, allazi biyadihi uqdatun nikah, wanda yake da damar ɗaura mata aure. Shi yasa aka ware waɗanda za su iya zama waliyai na mace: ubanta, ɗan uwan ubanta, ko ɗanta, ko ɗan uwanta, ko kakanta na wajen uba. Dangin uwa gaba ɗaya ma ba sa walici, kwata-kwata dangin uwa ba sa walici, ko sun ɗaura aure sai an ɓata. Dangin uwa ba sa walici, sai dai dangin uba. Sannan a dangin wanda ya fi kowa ƙarfi ma, ɗan da mace ta haifa ya fi uban da ya haife ta ƙarfi a wajen walicinta. So da haka wannan aure aure ne wanda yake ɓatacce, kuma idan an yi shi akwai haramci a cikinsa, ba aure ne sunansa ba. So da haka ɓataccen aure ne, ba aure ne tabbatacce ba. Dan ya ba da sadaki, wannan ba sadaki ya bayar ba, domin ba a aure sai da wali. Saboda haka ba daidai ba ne, kuma ya kamata a hukunta su idan har an tabbatar da wannan. Ya wajaba a kama su, jami'ar ta hukunci, domin za a yi taɓanna idan aka bar wannan ƙofar a cikin jami'o'i. Yarinya ta je karatu, sai su haɗa kai da wani su yi soyayya, su ɗaura aure a tsakaninsu, ka kama auren mutu'a kenan. Sai su yi aure a tsakaninsu, ya ba ta sadaki, ya kama mata gida, har ta ciki, sai dai ta koma ubanta da ɗa. In an magana a ce ta yi aure, ko kuma in bata samu cikin ba ta zubar, sai dai ta je a matsayinta ba na budurwa ba, kuma a haka za ta je. Kaga ɓannar ta yi yawa. So haka ba aure ba ne ba, ba aure, ba aure a cikin wannan.
Kuma wajibi in an fahimci wannan a sa a sanar da hukumar jami'a, in dai a Kano ne ba za a bari ba, in dai a jihar Kano ne ba za a bari ba. Na sani saboda yadda ake kula da haƙoƙin addinin musulunci ko da a jami'ar, domin akwai jami'ar da mace ma bata isa ta shiga da wani irin diresin mara kyau ba, dole sai da diresin na musulunci. Da yawa muna da irin wannan jami'o'in ga su nan a Kano. To ballantana kuma a ce za a zo a yi wannan taɓargazar. Saboda haka ba daidai ba ne. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Akwai dan uwa Malam Ibrahim gobe yana da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka saba yi na makaranta, amma dai ya mai da shi cewa za mu zauna kamar 8:30 insha Allah zuwa ƙarfe 10 za a yi addu'a a nan ƙofar makarantar tasu. Shine a sunan makarantar Darussalam. Wani layi? Layin Zabainawa Biredi, nan gaba kenan insha Allah. Warure, unguwar Warure. Saboda kan Allah da gobe za mu zauna insha Allah tabaraka ta'ala. Allah ya nuna mana, Allah ya sa za mu gani. Na ganin ko afdalus salawati ko wani abu sai mu tafi da shi sai a karanta in Allah ya Allah ya sa mana albarka, Allah ya sanya alkhairi. Allahumma salli ala
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.